Fa. Da ƙarshe dai Zara ta ce ba za ta auri Ɗahiru ba, kasancewar yacce a baya ya rinƙa mata ƙaryayyaki, wanda ya faɗa mata kan cewa shi ɗan talaka ne, sannan kuma ga aikin da ya zo yi wannan gari nasa na Kaduna. Sai dai hakan ya biyo baya ne a lokacin da wato Zara suka tafi zuwa Kaduna domin da su je a tantance su a matsayin wanda za su haɗa hannun jari da wani babban kamfani na wato mahaifin wato shi Ɗahiru. Sai dai bayan shigowarsu wannan kamfani ne wanda an gama tantance kowane kamfani, da ya rage saura kamfani ɗayan ba ku manta ba. Kamfanin dai da ya rage kamfanin su wato Zara ne ya rage, wanda kuma ga Ɗahiru a ciki, duk da cewar Babawo ya zo ya faɗa masa. Hakan ne ya sa wato Ɗahiru ya shiga cikin wani mawuyacin hali, kasancewar yacca aka faɗa masa kan cewa fa su Zara za su zo ya tantance su. Sai dai daga ƙarshe ganin kan cewa mahaifinsa ya dage sai ya gana da su, hakan ne ya sa ya saki jikinsa sannan ya gana da su, sannan ya ce su je za su fitar da wato sakamako. Wanda duk da hakan a lokacin da suka fito ya faɗa mahaifinsa zai koma ba tare da ya kwana a garin ba. Sai dai ko bayan komawarsa gida wato ya haɗu da Zara, inda Zara ta faɗa masa kan cewa ita sam ba ta yadda da shi ba kuma ba za ta kuma yadda da shi ba. Domin ta je gidan da ya nuna mata ta ce masa, ya ce mata mahaifinsa ne a ciki, ta je ta tarar a kulle. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Na ce idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, muna ga mai roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Sai dai Ɗahiru ya so ya fahimtar da ita, kasancewar ya ce ga ta ruɗe sannan kuma ta rikice kuma ta nuna mai sam sai ya rabu da ita. Hakan ne ya sa ya ce ta tsaya ta fahimce shi. In Allah ya dan yi mata bayani za ta fahimta. Sai dai sam ta ƙi yadda, kasancewar yacce ta ga wato wannan abu da idonta kuma ba wani ne ya faɗa mata ba. Inda a lokacin tahowarsu, in ba ku manta ba, Ɗahiru ya ɗauke ta ya kai ta zuwa ga wani gida inda ya nuna mata tabbas nan ne gidansu sannan kuma su ne iyayensa. Sai dai daga ƙarshe Zara ta gano kan cewa fa sam wa'annan ba iyayensa ba ne ba. Hakan ne ya sa mata ta ce ba za ta yadda ba kuma ba za ta bari ya ci gaba da mu'amala da ita ba. Tabbas sai ya rabu da ita, ko da a ce kawunta zai gane kan cewa auren bogi suka yi. Sai dai Ɗahiru ya faɗa mata kan cewa shi kuma ba zai sake ta ba, domin a yanzu ya ga matar da zai aura, kuma don haka ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Ko tana so ko ba ta so ba zai sake ta ba. Wanda daga ƙarshe abin nan ya ba wato Hajiya Zara mamaki, kasancewar yacce Ɗahiru yake faɗa mata magana gatse ba tare da ya tauna ta ba. Wanda a bayan ba ku manta ba Ɗahiru yana iya kiyaye harshensa sannan kuma yana iya tsare bakinsa daga dukkan wasu maganganu da su fito daga bakinsa, kasancewar yacce yake ƙarƙashin Hajiya Zara, inda ya faɗa mata kan cewa na ji ni mai arziki ne, amma kafin nan ya kamata ki fara tambayar kan cewa me yasa na miki ƙarya, saboda akwai ƙarya mara dalili, akwai ƙarya mai dalili. Tawa mai ƙwaƙƙwaran dalili ne, domin ke kanki in na faɗa miki dalilin da ya sa na zo in ke garuwa nan za ki tausaya min, kuma irin ƙudurin mu ɗaya da ke. Ta dai ƙi sauraron sa, sai dai daga ƙarshe mai ba ta shawara ta ce bai kamata ta ƙi jin ta bakinsa ba, ya zama dole ta tsaya ta saurare shi. Wanda ya fara mata bayani kan cewa haƙiƙa na kasance mutum ne mai ilimi, ga mahaifina na da dukiya, hakan ne ya sa aka ɗauke ni bayan dawowata daga wato Amurka da karatu. Inda na dawo daga gida, dawowata a ranar mahaifina ya faɗa min kan cewa ya ba ni mata, ma'ana ya zaɓa min mata, wanda a lokacin aka sa min rana sati ɗaya har a nan ne Allah ya sa wato na gano kan cewa ita wannan ‘'yar uwa tamu da aka haɗa mu aure ba don Allah take sona ba, don dukiyata take sona. Ku biyo mu domin samun ragowar shirin a shirye-shiryen namu da muke ɗora. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.